Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 50. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku. Hakan da yake yi idan tana tare da wani a cikin siyasa suke faɗin su ma yana kishi da su a kanta. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Washe gari suna gama breakfast, Ajwad ya sa Manal a gaba zuwa wajen kitso. Ita kuwa tana ta faman kuka da faɗin ba fa za ta je ba. Sai da ƙyar Ummu ta lallaɓa ta ta yadda bayan ta mata alƙawari. Ko da suka fito tsakar gida inda ɗan kekensa yake, sai da ya hau ita ma ta hau daga gabansa. Kana tana cika baki da iska. Shi dai bai kula ta bai ja keken suka fita. Ai tun daga gida har zuwa shagon Anti Salin duk inda suka gifta sai an musu magana. Dan Manal fasele ce a unguwar tasu saboda tsabar neman fitinarta da faɗa. Yara ɗaiɗai ne bata rigimar da ta ja Ajwad ya jibge su ba. Da farin ciki Anti Salin ta tarbe su tana ma Manal oyoyo da dawowa. Ita ko ta ɓata fuska ta je jikin Ajwad ta maƙure, idanuwanta cike da ƙwalla. Dariya antin ta fara yi tana faɗin, "Manal kenan. Ke ba kya girma da kin kitso ko? Haba 'yar gatan Ajwad bestinta. Shi gashi yana son ya ga ana gyara masa ke da kitso, ke kuma ba kya so." Baki Manal ta sake turowa gaba da kallon Ajwad ɗin. Shi ma kallon nata yake, sai ta sake ɓata fuska za ta yi kuka. A hankali ya durƙusa gabanta daidai tsawon nasa, hannayensa duka akan fuskarta da ke cike da lallashi, ya ce mata, "Bakin min alƙawarin ba za ki kuka ba? Ko kina so yaran unguwar nan su ganki su samu abin raina ki da tsokana?" Kanta ta girgiza masa, hawayen da ke cikin idanuwanta na gangarowa. Hannu ya sa ya share mata, kana ya ce, "To kada na ƙara ganin hawayen nan. In ba haka ba kuma na fasa shiga sakandare ɗin tare da ke." Da sauri ta haɗiye kukan cikin rawar murya, kana ta ce mai, "To na bari. Yawa bestie, yawa sweetin bestie. Faɗa min me kike so na je na siyo miki ko awaraccen?" Ya nuna mata waje can tsallaken titi da mai awara take soyawa. Kanta ta janjana masa, shi ma sai ya miƙe tare da kama hannunta ya kai ta saman kujerar wanke kan ya zaunar. Fita ya tana kallonsa daga nan. Bai wani jima ba ya dawo da awaran a laida. Lokacin har Antin Salin ta yi shirin fara wanke ma Manal ɗin kai. Don duk ta fito da kayan shamfo ɗinta da suka zo da su a cikin 'yar ƙaramar bag. Haka komai na Manal tattalin shi Ajwad yake yi. Sam bai yarda a yi mata amfani da kayan wankin kan wajen shamfo ɗin ba. Duk abin da ya san ana buƙata idan suka je shopping da Abba ke kai su duk ƙarshen wata zai ɗauko sa. Dan shi dama ko a wajen shopping ɗin zaka ga duk abubuwan da yake ɗaukowa na Manal ne. Ƙalilan zaka samu nashi. Kujera ya janyo gabanta sosai ya zauna, dan ya san ba za ta yarda ba sai an yi daru. Bai ba ta awarar ba ya ajiye gefe ya ce ma Antin Salin ta fara. Kuka Manal ta fara ƙoƙarin farawa, ya girgiza mata kai sai ta shiru. Haka dai aka wanke kan yana riƙe da hannunta da lallashi kamar wata 'yar mitsitsiyar yarinya ba 'yar shekara kusan 8 ba. Ko da ya gama shi da kanshi ya goge mata kan da tawul ɗin da suka zo da shi ya ɗaure mata shi. Sannan ya dinga bata awara a baki ana busar da kan. Da aka zo kan kitso kam daru aka sha na haƙiƙa. Dan dole sai da ya riƙe ta, amma a hakan ya sha cizo a hannunsa da bibbigewa. Kitson ma ba wani mai yawa aka yi mata ba don shi ne sosai mata kyau aka saka. Sosai mata kyau aka saka mata bead. Manal akwai gashi masha Allahu, don sun biyo Aminu cikar gashi da tsawo kamar ba nasu ba. Sai faman sauke ajiyar zuciya take, idanuwan sun yi jawur saboda kuka. Ta kama hannunsa tana dubawa, dan duk sayin haƙoranta ne ƙananu a jere. Sake fashewa ta da kuka tana shafa cizon tana kallonsa. Shi ma idanuwan nasa duk ya kaɗa saboda kukan nata, a hankali ya ce mata, "Menene kuma, ba an gama ba?" Hannunta na bin wajen cizon tana zagayewa ta ce masa, "Da zafi ko? Mu je na amshi magani wajen Ummu na baka." Murmushi ya mata da girgiza mata kai, sai kuma ya shafa kitson nata da yayi kyau sosai ya ce mata, "Babu zafi fa. Jibi yanda kanki yayi kyau. Ya kamata ki daina kukan kitson nan bestie, kin girma fa." Bata fuska ta kana ta ce, "To ai Ummu ta ce idan na girma zan daina." "A'a, wanne girma kuma ya rage bestie? Sakandare fa za ki shiga, aikin girma ko?"
Baki gani idan kika raka ni wajen aski bana kuka ba? A sanyaye ta ce masa zan bari, bestie mu je gida zan yi bacci. Kayansa ya jinjina mata tare da miƙewa cikin girmamawa ya kalli antin Salin da ke kallon su cike da sha'awa da mamakin irin wannan al'amarin. Tamkar kuma ba yara ƙanana ba. Godiya ya mata ya ɗauki bag ɗin sannan ya ɗauki Manal da ke ta faman limshe idanuwa ta hau bayansa. Kekensa ya kalla sai ya kalli antin Salin ya ce mata, "Anti, zan je na kai ta sai na dawo na ɗauka." Murmushi ta kana ta ce, "To babu damuwa Ajuwar, sai ka dawo ka gaishe da Hajiya." Manal daru sai kuma next ko? Manal bata kula ta ba sai ma sake lafewa da ta yi a bayansa don bacci take ji sosai. Yana fita waɗanda ke a cikin shagon suka fara gulma. Antin Salin da dariya take yi da sake ba su labarin wannan shakuwa ta Manal da Ajuwar da ke burge kowa a layin tamkar ba yara ba. Kafin su iso gida har ta yi bacci. Ummu da Mami na falo suka shigo. Fuskar Ummu da murmushi ta miƙe tana faɗin, "Ai na sani dama. Na san dama da barci za ku dawo gidan nan, an sha daru ma yau ko?" Fuskar Ajuwar da murmushi shi ma ya ce mata, "Tab Ummu, me za a fasa? Wallahi duk na sha cizo." Dariya Ummu ɗin ta yi tare da faɗin, "In ba basin taka ba wane ne zai cize ka a zauna lafiya auta? Maza je ka kwantar da ita ka zo to." Ɗakin Ummu ya kai ta ya kwantar sai da ya rage esin ɗakin ya cire mata hijabin jikinta sannan ya fito. Ummu na tambayarsa ina kuma zai je, ce mata ɗauko kekensa zai je. Daga haka kuma ya fice, Mami dai bata saka musu baki ba. Yana fita kuma suka ɗora firarsu da suke yi da ita da mamun, hankali kwance cike da farin ciki tamkar ba kishiyoyi ba. A haka Ajuwar ya sake dawowa ya same su. Ɗakin su ya wuce yana tambayar ina Fauzan. Ummu ce ta ce sun je aikin da ta yi musu. Daga nan za su duba malaminsu na Islamiyya su ji yaushe za su koma. Dan tun wancan satin ya kamata su koma, matar ya sayyadin ta haihu. Haihuwar kuma ta zo da matsala ne shine ya ƙara hutun. Sai dai bai sanar da kowa ranar komawar takamaimai ba. Jiki ya shige su masu Ummu ɗin suka miƙe don lokacin sallah ya yi. Abba bai samu zama da su Ummu ba sai daren yau akan batun da ya faru a Kiru. Komai bai ɓoye musu ba da ya faru daga A har Z har hukuncin da ya yanke akan Fadil da Fauzan. Sosai tausayin Ammi ya sake baibaye Ummu. Tamkar ƙanwa uwa ɗaya take jin Ammi a ranta ba maƙwabciya ba kawai. 100% kuma ta ba da goyon baya ga hukuncin mijin nasu. Ta kuma yaba da dattakunsa, ita dai Mami ta jimanta al'amarin kawai da gaske. Akan batun yara kuwa ta nuna kawaici kamar yadda ta saba. Da ƙarshe ma kawai miƙewa ta tana wannan maganar ku ce Ummu. Mu ‘yan Allah ya sanya alkhairi ne, daga haka ta fice ta bar falon. Da kallo suka bi ta kowanne na sake jin ƙaunarta a cikin ransa daga Ummu ɗin har Abba. Mami abar alfahari ce a gare su dan suna matuƙar alfahari da shigo da ita cikinsu. Tana da wasu irin nagartattun halaye masu matuƙar ƙayatarwa a zahiri. Ummu da Abba sun ci gaba da tattaunawa kafin su ma suka miƙe bayan sun gama yanke yadda za su fahimtar da yaran nasu. Ba tare kuma da sun ƙasƙantar da su Shahida a idanuwansu ba. A ɓangaren Mami kuwa ko da ta shiga ɗakin ta kasa tsaye ta kasa zaune. Ta jima haka kafin ta ɗauki waya ta yi kira, ba a wani jima ba kuwa aka ɗauka. Salama ta tana kaiwa zaune sai kuma ta ɗora da gaisuwa. Yaya, mutanen nan fa ban san me suke so da ni ba. Shikenan ni bani da wani ƙarfin iko akan ‘ya'yana ma? Daga mijin har matar kamar tare suka auro ni? Ni fa na fara kaiwa gabar da zan nuna wa matan nan ina buƙatar ‘ya'yana ni ma. Sai dai ya sakin ko ita ma ta yi zuciya ta haifi nata. Anan kuka ya sarƙe ta. Numfashi aka sauke mai nauyi daga shan ɓangaren kafin cikin isa a furta cewa, Kamila, dama wannan shine abin da aka dinga guje miki tun farko. Amma kika kasa fahimta, soyayyar mutumin nan sai ta rufe miki idanu. Daga baya aka sake nusar da ke illar sakar mata yaran nan tun suna zanin goyon nan. Amma kika kasa fahimta, ke wai neman soyayyar miji ko? Ai gashi nan. ‘Ya'ya da mijin duk suna hannunta, ke baki amfani da komai ba sai bakin ciki da damuwa. Kin san wace ce Hajiya Fatima kuwa akan mijin nan nata? Duk fa bincike sai da na yi a kansu. Akwai matsananciyar soyayya da shakuwa a tsakaninsu tun ta ƙuruciya. Tun fa tana 'yar shekara 10 a duniya aka ɗaura musu aure da ita. Shi raine ta, gida ɗaya suka tashi.
Shi ya koya mata komai, ta yaya dama kike tunanin za ki shiga wannan gidan ki samu farin ciki? Haihuwa kuma da kike gani ba za ta yi ba. Irin su Alhaji Aliyu Darma da kike gani ba wannan ne a gabansu ba. Numfasawa Kamila ta kana ta ce, yaya, ni dai na ji ko ma menene dai ya riga da ya faru ai. Kawai yanzu ina buƙatar dawo da yara na hannuna ko ta ƙarfin tsiya ne. Musamman ma Ajwad, wallahi yaron nan yi yake tamkar ma bai san muna da alaƙa ba. Har jiya ta kishi fa yake, dan Allah ki taimake ni. Daga can ɓangaren aka ce, ai wannan yaron takadari ne daga gani. Kuma ba kowa ne ya busar masa da zuciya ba sai ita. Ga shegiyar yarinyar nan da suke kalatar juna 'yar maƙwabtanku. Kai, na tsani yarinyar nan da uwarta wallahi saboda aminiyar Fatima ce. Wallahi yayi na fi ki tsanar Asiya. Don haka ko me za a yi sai dai a yi, wannan haɗin auren ba zai yiwu ba. Sai ka ce ma ita ce ta haifa min yaran kenan? A'a, da alama dai kam ita kika haifawa. Ba kuma makircin kowa ba ne sai na Fatima. Kin ga kenan idan yaran sun auri 'ya'yan Asiya ita ce za ta ci gaba da juya su ko? Ke, wannan fa ƙalubale ne babba wallahi, amma kar ki damu za mu yi maganin su. Ki zo ki same ni gobe in Allah ya kai mu. Kamila ce ta gyara zamanta kana ta ce, anti, sai dai weekend. Dan yanzu ina ce masa zan fita zai zargi wani abu, kin san dai halin shi da kaifin tunani. Amma weekend zan tambaye shi zuwa kitso sai na zo ko? To hakan ma yayi, Allah ya kai mu, ki dai kwantar da hankalinki. Yaya kenan. Amma insha Allahu zan yi ƙoƙari, sai an jima. Suwaye su Ummu? Abba da Ummu jini ɗaya ne makusanta sosai, don kuwa da mahaifiyarta da mahaifinsa uwa ɗaya uba ɗaya suke. Kun ga kenan su cousin ne. Asalinsu 'yan jihar Adamawa ne a wata riga da ake kira rigar Darma. Baffa Ishaq Darma da Gwaggo Halima su ne tushen zuri'ar. Allah ya yi ma Baffa Ishaq Darma arzikin kiwo da noma matuƙa gaya. Don yana da shanaye, tumaki, awaki, raƙuma. Har ma da dokunan da shi kanshi bai san adadinsa ba. Sannan yana noma da ake kira ba noman wasan yara ba tun duniya na kwance. Yaransu huɗu, mata biyu maza biyu, Abubakar shine babba suna kiransa da Sardauna. Sai Umar, sai Maryam, sai Auta Khadija. Baffa Ishaq bai yi karatun boko ba daga shi har matarsa. Amma hakan bai sa ya tauye yaransa daga yi ba. Su duka sun yi karatun boko mai zurfi har matan. Kafin Sardauna ya fara aure bayan kammala digiri ɗinsa na farko. A nan ne ya auri 'yar aminin Baffa Ishaq da yake makallo tamkar ɗan uwa. An sha shagali matuƙa irin na nuna tsara a wancan lokacin. Amarya da ango suka tare a can cikin garin Adamawa. Bayan auren Sardauna da kusan shekara 4 sannan Umar ya yi shi ma tare da na Maryam a rana ɗaya. Shi ma Umar ya auro ne daga ɗiyar dangi a nan cikin rigar Darma. Ita kuma Maryam aka ɗaura mata aure da wani ɗan Alhaji da suke hudda da Baffa. Ita kuma Maryam aka ɗaura mata aure da wani ɗan Alhaji da suke hudda da Baffa tsawon shekaru. Yana zuwa ya siya dabbobi masu yawan gaske a duk ƙarshen shekara. A hankali zumunci ya ƙulli tsakaninsa da Baffan. Har suna kallon kansu tamkar 'yan uwa. Shi wannan Alhaji dai yana zuwa ne daga cikin jihar Kano ne. Asalinsa kuma ɗan garin Kura ne, ɗansa ɗaya tal a duniya mai suna Kashim. Yana karatu a Turai. Ya zo wani hutu gida Najeriya ya biyo abban nasa nan Adamawa, shine ya ga Maryam, ita ma a lokacin ta zo hutun makaranta daga Yola. Aife ya ce ya ga mata. Baffa kuma ya ce ya bashi halak malak. An sha biki na nuna matsara. Umar ya tare da matarsa a nan rigar Darma. Ita kuma Maryam aka taho da ita Kano. Ubangiji mai shikima shekara ɗaya tak Allah Ubangiji ya sauƙi matar Umar lafiya. Har kuma lokacin yayan shi Sardauna Allah bai bashi haihuwa ba. Dan matarsa ko ɓatan wata ma bata taɓa yi ba. Kaf family sun yi murna sun kuma yi musu fatan alkhairi. An sha shagalin suna, shanaye sun sha wuƙa da ƙananan dabbobi. A nan ne yaro ya ji suna Ali, wato Abba kenan. Ubangiji mai rahama matar Abubakar bata yaye Aliyu ba sai ga wani cikin. Dole aka cire Aliyu daga kan mama. Sai kawai matar Sardauna ta amshe shi ta yaye. Daga wannan yaye ne kuma bai sake dawowa wajen iyayen nasu ba.
Su Baba Sardauna ne suka ci gaba da riƙo. Tunda su dai Allah bai kawo lokacin tasa haihuwar ba. Matar Umar ta sake haihuwa, yaro ya ci sunan Hamza. Shi ma bata yaye shi ba, ta kuma samun wani cikin. A taƙaice dai sai da ta jera yara huɗu duk maza, sannan ita ma Maryam Allah ya kawo ciki. A kusan tare kuma suka sake haihuwa da matar Umar da ta mace a wannan karan. Ita ma dai Maryam ɗiya mace ta haifa, ta ci suna Fatima, wato Ummu kenan. Ita ma dai Maryam matar babban yaya, wato Sardauna, suka kamo ma yayan Fatima. Ba kuma su sake waiwayenta ba, don a lokacin ma suka bar ƙasar. Hakan da suka na nufin su ma sun bar ma Sardauna Fatima kenan har abada. Wannan abu ya saka Sardauna da matarsa kukan farin ciki da sake jin ƙauna da soyar ‘yan uwansu. Ba su haihu ba, amma gashi su ma sun mallaki ‘ya'ya. Bayan nan ita ma auta Khadija ta yi aure a nan cikin garin Adamawa. Ita ma kuma ɗanta na fara haka ta mallaka wa Sardauna shi kamar yadda sauran ‘yan uwanta biyu suka yi. Sai kuma ga cikin hukuncin Allah fin shekara 10 sai ga matar Sardauna da ciki. Za mu iya cewa wannan zuri'a ba su taɓa tsintar kansa a farin cikin da suka samu kansa a wannan tsakanin ba. Dan tuni Maryam ta baro ƙasar waje ta zo gida Najeriya. A lokacin yaranta biyu da Kashim Kura bayan Fatima da suka yi kyauta, Majdiya Suleiman. Ita ma Khadija na da biyu bayan Sa'id da suka yi kyauta wa Sardauna. Sai matar Umar na da biyar bayan Aliyu da suka yi ma Sardauna kyauta su ma. An sha shagali matuƙa da bidiri na wannan ciki har Allah ya kawo haihuwar, aka haifo ‘yan biyu duk maza. Kwatanta muku irin shagalin da aka yi ai bashi misaltuwa. Musamman Aliyu da Fatima da Sa'id da aka yi wa ƙanne. Zuwa yanzu Aliyu ya fara zama saurayi don yana da shekara kusan 17 a duniya. Yayin da Fatima ke da shekara 10 cif. Akwai wata irin shaƙuwa da ƙaunar juna a tsakanin Fatima da Aliyu mai ban mamaki. Sun tashi tamkar wasu tagwaye, duk da Aliyu ya bata wasu shekaru sosai. Soyayya ce mai ƙarfi irin wadda zaman rubuta ta mamaye jan lokaci ne. Gashi suna matsanancin kamanni, dan ita Fatima ta ɗebo dangin mahaifiyarta ne baki ɗaya. Sauran yaran Maryam kuwa sun biyo mahaifinsu Kashim Kura sosai. Haka ma yaran Umar ƙannen Aliyu kaf ɗinsu sun ɗebo gida ne. Babu wanda ya biyo mahaifiyarsu. Su ma yaran Khadija duk kamanni suke da dangi sai ‘yan biyu. Wannan jinin siyasa suke jin alfahari akan su, jininsu na da ƙarfin da suke ɗebo kamannin gida ne. Yanda su iyayen ke kamanni da juna haka su ma 'ya'yan duk suka ɗebo. Hatta da yaran Maryam da ke kamanni da mahaifinsu sun ɗebo wasu abubuwan nasu. Ita dama Fatima gabaki ɗayanta su ne. Soyayya da shaƙuwar da ke tsakanin Aliyu da Fatima haka ya sa Baffa Ishaq ba ma yayansa shawarar a haɗe yaran aure. Saboda gudun shaiɗan a tsakaninsu. Dan shaƙuwar ta yi yawa matuƙa, komai zai iya faru.
Daɗi iya daɗi, sumbatu iya sumbatu a gurin oga. Hajiyata, kin gwada wannan sirrin mai taken cinnaka ko kuwa kawai labarinsa kike ji? Hajiyata, idan kina so ki samu oga a tafin hannunki, babu boka babu malam, to ki jarraba wannan sirrin mai taken cinnaka. Yana maganin sanyi, yana saka cikowar gaba, yana ƙara sha'awa, ga kuma ƙarin daɗi da kuma ɗanɗano. Sannan uwa uba yana matsi da kuma sauƙawa da mace ni'ima. Sirrinsa kuma mallaka ce. Kun san dai Hajiya Mira ta saba kawo muku zafafan mallakoki iri daban-daban. Ba na muku rantsuwa a kan kowace mallaka da na kawo muku, amma akan wannan sirri mai taken cinnaka zan iya rantse miki. Domin duk wata matsala da ta dame ki a gidan aurenki, mijinki ne kuke yawan samun matsala da shi, ko kuma kule-kulen 'yan mata yake yi, ko kuma wata macen ce ta ɗauke wa mijinki hankali a waje, matsala kuke samu da dangin mijinki ko kuma iyayen mijinki, ki yi amfani da sirrin cinnaka ki sha mamaki. In dai kika gwada wannan sirrin ba ki samu biyan buƙata ba, ki dawo in baki kuɗinki. Amma fa ina da sharaɗi, ba na ba wa mai kishiya. Ina da tarin mallakoki iri daban-daban wanda masu kishiya za su iya amfani da shi ba tare da sun cutar da abokanan zamansu ba. Amma ita wannan mallakar ba na ba wa mai kishiya, Domin idan kika yi amfani da ita mijinki ya kusance ki, to tabbas zai iya rabuwa da kishiyarki. Kin ga kuwa kin zalunce ta. Hajiya Mira tana da sirrikan mallakoki iri daban-daban kamar su hatsabibiyar mallaka, mallaka mai sirinji, mallakar ƙarin kunama, mallakar mutuka raba, raƙumi da akala, shu'umar humra, shu'umar mallaka, bita zaizai. Kai akwai tarin mallakoki iri daban-daban. A ɗayan ɓangaren muna da magungunan ni'ima iri daban-daban, maganin matsi, turaren farin jini ga 'yan mata ko zaurawan da suke buƙatar mazajen aure. Muna da set ɗin mai jego da kuma set ɗin amarya. Uwa uba muna da maganin gyaran nono sadidan, zuma da kuma gari, sannan akwai na haɗiya. Dukkansu kuma na gargajiya ne. Sannan akwai maganin ƙara ƙiba ga wanda suke so su cicciko ta ko'ina su yi ƙiba. Muna da maganin hips garanti, dukkansu kuma na gargajiya ne. Akwai kuma maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Kai akwai sirrika daban-daban domin Mirabi Herbs, wato kamfanin Hajiya Mira, mata zalla yake kulawa da su. Da haka idan kina da wata matsala a matsayinki ta ‘ya mace a cikin gidan aurenki ne ko a wata mu'amalar rayuwa, ki garzayo Mirabi Herbs domin tattaunawa da Hajiya Mira da kuma samun shawarwari. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9. Sannan muna aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin: 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199, wato 070 68 55 80 96, 081 42 80 0199.